Tarayya ta bayyana ƙudurinta na bunƙasa harkokin tattalin arziki. Gwamnatin jihar Kaduna ta musanta sace mutane 100 a ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar. Haka kuma gwamnatin jihar Jigawa ta bayyana aniyarta na inganta ba da horo koyon sana'o'i ga matasa a jihar. Masu kallo, barkamu da wannan lokaci. Ahmad Kudan zai gabatar da labaran. Buɗe ofishin Najeriya a Davos da ke ƙasar Switzerland na nuna ƙudurin gwamnatin tarayya na bunƙasa harkokin tattalin arziki da na zamantakewar al'umma. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya bayyana haka a lokacin da yake buɗe ofishin Najeriya gabanin gudanar da taron tattalin arziki na duniya a birnin Davos da ke ƙasar Switzerland. Mataimakin shugaban ƙasan ya bayyana cewa gwamnatin Najeriya na ɗaukan ƙwararan matakai da nufin bunƙasa harkokin tattalin arziki domin rage talauci da bunƙasa walwalan al'umma. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna Muhammad Rabi'u ya musanta raɗe-raɗin da ake yi wanda ake yaɗa a kafafen sada zumunta na zamani cewa an sace mutane masu ibada 100 a ƙaramar hukumar Kajuru da ke jihar ta Kaduna. Kwamishinan ya bayyana cewa wannan labari ƙanzon kurege ne kuma ba shi da tushe. Ya bayyana hakan ne jim kaɗan bayan kammala taron majalisar tsaro ta jihar, inda ya bayyana cewa labarin an ƙirƙire shi ne domin a ƙara tsorata jama'a da dangane da zaman lafiya da aka samu a jihar ta Kaduna.
Mambobin Majalisar Tsaro ta Jihar Kaduna kenan suke tattaunawa a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Uba Sani domin duba al'amarin tsaro a jihar.
Strength lies in sustained intelligence sharing.
Bayan sun kammala tattaunawansu da duba lamarin tsaro, sun ƙaryata labari da ke cewa an yi garkuwa da mutane a ƙaramar hukumar Kajuru.
Da aka zo ana ta ba da rahoton cewa wai an kama wasu mutane, a yau ɗin nan an je wurin local government chairman da wato shugabannin 'yan wajajen da kuma shi chairman na local government, kamar yadda na yi magana, sun je sun tabbatar da cewa wannan labarin nan tatsuniya ne, babu wani issue kamar haka.
Na ji wannan kauye, na ji na gansu, na samu sarki, mun interviewing sarki da kuma youth leader. Mun nuna, na tambaye su ina sunayen wanda aka ɗauka, har as at this moment bai ba ni suna ba. So na challenging kowa wanda suna wannan surutun cewa gashi gashi, su kawo mana evidence, then we can believe.
Gwamnatin ta bayyana cewa kare rayukan al'umma da kuma baiwa jami'an tsaro dukkanin goyon bayan da suke buƙata shi ta sanya a gaba domin tabbatar da cewa an kare rayuka da dukiyoyin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Gwamnan jihar Jigawa Umar Namadi ya sanar da rufe taron ba da horo na kwanaki 5 ga 'yan asalin jihar Jigawa waɗanda suke koyon sana'o'in dogaro da kai. Wannan ba da horo gidauniyar Sardauna ne ta jagoranci ba da shi da nufin samar da ayyukan yi ga matasa. Gwamnan ya bayyana haka ne a lokacin bikin rufe wannan taro. Sani Labaran Salisu na da ci gaban wannan rahoto.
An rufe horon bunƙasa ƙwarewar rayuwa na tsawon kwanaki 5 da aka shirya wa 'yan jihar Jigawa a hukumance. Gwamna Umar Namadi ya taya mahalarta taron guda 110 murna bisa kammala horon cikin nasara, inda ya bayyana cewa ilimi da ƙwarewar da suka samu za su kawo sauyi mai kyau a rayuwarsu tare da inganta gudunmawar da za su bayar ga al'umma.
And entrepreneurial growth. We have strategically directed resources toward initiatives that combat unemployment.
Tun a farko, shugaban gidauniyar kuma tsohon gwamnan jihar Niger, Dr. Mu'azu Babangida Aliyu, ya yaba wa Gwamna Umar Namadi bisa nuna halayyar shugabanci da ke tunatar da marigayi Firayim Ministan Arewa Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto. Dr. Mu'azu ya tuno da rayuwar sadaukarwa ta Sardauna, inda ya ce ya rayu cikin sauƙi Kuma ya rasu ba tare da barin dukiya mai yawa ba, sai wani gida na laka da kuma asusun banki mai bashi, halaye da ya ce har yanzu su ne abin koyi ga shugabannin jama'a.
And whatever you do, if you are not able to account to the people, you will account to God. Where there are no lawyers, where there are no witnesses, you are the witness of what you have done.
A wani ɓangaren kuma, bayan barin birnin Dutse, babban birnin jihar, a garin Birnin Kudu, Gwamna Umar Namadi ya ƙaddamar da wani katafaren kasuwar sayayya mai fannoni da dama na wani jigo a jam'iyyar APC, Faruku Adamu Aliyu ya gina. Wannan katafaren kasuwa da ke kan tsohuwar hanyar Maiduguri ana sa ran za ta bai wa mazauna yankin damar samun kayayyaki iri-iri a farashin dillalai da ya yi daidai da na kasuwar Singa a Kano. Daga bisani, gwamnan kuma ya ƙaddamar da bankin microfinance a garin domin bunƙasa ƙanana da matsakaitan sana'o'i a matsayin wani ɓangare na ƙudurin gwamnatin jihar na rage talauci da kashi 10% a duka shekara. Taron ya samu halartar manyan baƙi daga ciki da wajen jihar Jigawa, ciki har da tsohon gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari da wakilin gwamnan jihar Gombe da dai sauran manyan baƙi. Ƙarshen rahoton kenan, Sani Labaran Salisu a labaran NTA.
Jam'iyyar APC a jihar Kaduna ta bayyana aniyarta na ba da cikakken goyon baya ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tare da goyon bayan sake takararsa a shekara ta 2027. Bayanin hakan na zuwa ne a daidai lokacin da aka gudanar da wani taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ta APC a jihar Kaduna. Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban wannan rahoto.
Gwamnan jihar Kaduna Uba Sani kenan a mazaɓarsa domin sabunta rajistansa ta jam'iyyar APC ta kan na'ura mai ƙwaƙwalwa.
Muna mulki ne wanda muka ba kowa haƙƙin shi, kowa darajar shi da kuma kowa girman shi. Ba mu abu da ya shafi addini ko ƙabilanci. Wanda ke jihar Kaduna mun ɗauke shi daidai yake da kowa, kuma shi ya kawo wannan abu. To a yau ina tabbatar maka cewa in Allah ya yarda nan da sati 3 za a samu sauran mutum miliyan 2.5 wanda za su yi wannan sabanta katinsu na e-registration a jami'ar APC da yardan Allah.
Bayan sabunta katin nasa, Gwamna Uba Sani ya yi zama daban-daban da 'yan siyasa daga shiyoyin Zone 1, Zone 2 da Zone 3, a inda suka tattauna akan hanyoyin da za a bi domin a haɗa hannu a sake wato lashe zaɓe.
Babin da za mu ce sai dai mu ce sakan da za mu yi ma ita jam'iyyar APC da shi gwamna shine in aka zo zaɓe dukkanmu da kwai da kwarkwatanmu mu kuma mu je mu zaɓe APC. Ba maganan kunya ba ne, domin ya yi mun gani. Ai dama kowa ya san cewa ƙaramar hukumar Cikun jam'iyyar PDP tare da ita, amma yau ai jam'iyyar PDP ta mutu.
Nemi yadda za ka yi ka tarbi jirgin gaba, Allah ya taimake ka ka shiga jirgin APC, domin bi izinin lahi shi ne zai kai gaci, shi ne zai ɗauki mutanen jihar Kaduna ya kai su, ya kai kayansu bi izinin lahi ga wannan zaɓe mai gaba.
Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa babu wani lokaci na jira, domin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gudanar da ayyuka da dama a jihar Kaduna da ya kamata a sake zaɓensa.
In Nigeria, not only in northern Nigeria.
Gwamna Uba Sani ya bayyana cewa babu ko shakka jam'iyyar APC shirye take da ta sake lashe zaɓuɓɓukanta kamar yadda ta yi a baya. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Umar Ajingi.
Gamayyar magoya bayan jam'iyyar APC sun yi kira ga Ambasada Bili Umar Garba da ta yi takara a matsayin majalisar wakilai mai wakiltar Okene Ogoromogongo da ke jihar Kogi a zaɓen shekara ta 2027 da ke tafe. Sun bayyana hakan ne a lokacin wani taron nuna goyon bayansu da suka gudanar a nan Abuja. Tafawa Hamza Mayo na da ci gaban wannan rahoto.
Nan haɗaka ce na ƙungiyoyi da ke marawa jam'iyyar APC baya ke taro don manufa guda na neman wata jigo a jam'iyyar APC ta fito ta nemi takarar kujerar majalisar tarayya don wakiltar Okene Magori Magungu da ke jihar Kogi. Wacce suke neman ta tsaya takarar ita ce Ambasada Bili Umar Garba, wata ƙwararriyar malamar jinya kuma gogaggiya a fagen siyasa. Baya ga wannan, Ambasada Bili ta yi fice wajen taimakawa mata da matasa da ayyukan yi da ba su jari da kuma gabatar da ayyukan jin ƙai ga sassa daban-daban na ƙasar nan. Da haka wannan haɗakar ta ga lallai akwai buƙatar ta nemi ta tsaya takara don ƙara taimakawa al'umma baki ɗaya.
Abubuwanta da yawa yana faruwa, duk abin da ake a Najeriya da ita ake yi. Ko lokacin da aka yi flood a Maiduguri, ta kawo taimako sosai, duniya ta gani kuma kowa ya gani. Tana taimakawa, ta yi taimaka, ta taimaki ƙungiyoyi daban-daban masu goyon bayan APC. To ina ganin shi yasa 100%, 95% na ƙungiyoyin da suke goyon bayan Tinubu ko APC suna tare da Honorable Billy Umar. Ni a matsayina na shugaba ƙungiyoyi, jagoran matasa na Arewa, na san gwagwarmayan da ta yi, na san gwagwarmayan da ta yi, na san tsayawa da ta yi akan al'ummanta. Shi yasa ni ma na zama kasance na gaba-gaba a wajen tsayawa in tabbatar da cewa an yi wannan kira a gare ta. Ni ma ina goyon baya ta zo ta tsaya wannan takara, ta amince da bukatan al'umma.
Ita wannan talikin, a gaskiya, yanda muka ji labarinta, ita tana da wannan capacity ɗin da za ta iya ta ɗauki both mata da maza haya. Why? Don me? Domin inda mace take, of course she will transform the nation. Inda mace take, of course she will change all she needs to change.
A matsayinta na jigo ga ƙungiyar Remi Tinubu Support Organization RETSO, Ambassador Billy na gaba-gaba wajen inganta rayuwar mata da matasa da kuma marawa shirin shugaban ƙasa na sabon fata ga 'yan ƙasa na Renewed Hope Agenda. Masu goyon bayan na da yaƙinin cewar ƙwarancewar da take da shi zai sa ta ƙara taimakawa mazaɓar Okene Magori Magongo da ke jihar Kogi da ƙasa baki ɗaya. Tafawa Hamza Mayo, labaran NTA.
Masu kallo, labaran da rahotannin na zuwa muku kai tsaye ne daga gidan talabijin na NTA Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sai dai kafin mu ci gaba, ga waɗannan saƙonni, ku dakace mu.
Albishirinku masu kallon mu, yanzu za ku iya kama NTA Hausa a kan tauraron ɗan Adam na NigComSat a ma'aunin digiri na 42E KU band vertical polarization a kan mita ta 12,741 a cirke mai alama ta 6,500 a kan tsarin modulation na 8PSK. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. NTA Hausa, abar alfaharinmu.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa, Sanata Oluremi Tinubu, ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya ba ku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar, Sanata Oluremi Tinubu, ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce, ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Idan labaran namu ya ɗora, za ku ji cewa rundunar sojin ƙasa ta Najeriya ta bayyana aniyarta na kakkaɓe ayyukan 'yan bindiga da 'yan fashin daji a jihar Katsina da ma ƙasa baki ɗaya. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana haka ne a lokacin wani wasa na nuna al'adu da inganta zamantakewa Da Brigade na 17 ya gudanar a jihar ta Katsina. Ga ci gaban rahoton.
WASA, wato West African Social Activities, wata tsohuwar al'ada ce da aka daɗe ana gudanarwa wanda rundunar sojin Najeriya tare da iyalansu, abokai da sauran al'umma ke haɗuwa domin yin murnar zuwa ƙarshen shekara da kuma shigowar sabuwar shekara. Bikin na samar da wata dama na musamman wajen ingantawa da kuma ƙara kawo fahimta tsakanin mabambanta al'adu, ƙabilu daban-daban da ke faɗin ƙasar nan. Yayin da yake bayani kan tarihin bikin, kwamandan Birged na 17 da ke jihar Katsina, Birgediya Janar Maiyaki Isyaku Ibrahim, ya jaddada ƙudurin rundunar sojin Najeriya na kawar da ayyukan 'yan bindiga, satar mutane da sauran barazanar tsaro da ake fuskanta a ƙasar. Shi ma gwamnan jihar Katsina Dikko Umaru Radda, wanda aka wakilta a wajen taron, ya tabbatar wa rundunar sojin Najeriya da cikakken goyon bayan gwamnatinsa tare da sauran hukumomin tsaro wajen gudanar da ayyuka kan tsari na kundin tsarin mulki.
Kamar yadda suka shirya abun, kamar yadda ka gani, abun ya yi matuƙar kyau, kuma muna matuƙar farin ciki, kuma muna roƙon Allah a cikin gudunmuwar da suke badawa na tsaro a jihar Katsina, Allah ya shige musu gaba, ya musu jagoranci, kuma abin da suke yi gwamnatin jihar Katsina na godiya kuma tana farin ciki da ƙwazonsu.
Wakilan 'yan sanda, sauran hukumomin tsaro na farar hula da kuma cibiyoyi daban-daban da ke aiki a jihar sun bayyana wasa a matsayin wani muhimmin dandali da ke ƙara danƙon zumunci tsakanin 'yan Najeriya. Daga cikin abubuwan da suka ƙayatar yayin bikin akwai gasar jan igiya tsakanin maza da mata da kuma karrama sojoji na gari da manyan baƙi na musamman da suka halarci taron da lamban yabo.
Shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Profesa Abdullahi Sale Usman, ya kammala ziyara ta biyu ta ƙasar Saudiyya a shirye-shiryen gudanar da aikin hajji na shekara ta 2026. Ga ci gaban wannan rahoto. Wannan ziyara, wanda a gudanar daga ranar 4 zuwa 19 ga watan Janairun shekara ta 2026, ta mayar da hankali ne wajen tabbatar da tsare-tsaren aiki, ƙarfafa haɗin gwiwa da hukumomin Saudiyya, da kuma daidaita ayyukan masu samar da hidima na Najeriya da masu ruwa da tsaki domin samun dacewa da jadawalin lokaci da ƙa'idojin ƙasar Saudiyya gabanin aikin hajjin shekara ta 2026. Yayin ziyarar, tawagar hukumar alhazai ta ƙasa ta gudanar da manyan taruka da ma'aikatan hajji da umara na Saudiyya, hukumar sufurin jiragen sama, ma'aikatar lafiya ta Saudiyya, kamfanonin hidimar mashair, masu samar da abinci da masauki, kamfanonin jiragen sama da kuma masu ruwa da tsaki na Najeriya da ke zaune a Saudiyya. Waɗannan tattaunawa sun haifar da gagarumin ci gaba a fannin jigilar maniyyata, tsarin masauki da abinci, hidimar mashair, shirin kiwon lafiya da tsarin haɗin gwiwar kamfanonin yaɗa labarai. Hakan ya haifar da cimma gagarumin nasarori a fannoni da dama. Haka kuma hukumar ta kammala tarukan haɗin gwiwa da hukumomin jin daɗin alhazai na jihohi da kuma kamfanoni masu zaman kansu don ƙarfafa bin dokoki da ƙa'idoji na gudanar da aikin hajji na shekara ta 2026. Bayan kammala wannan ziyara, hukumar za ta wuce zuwa mataki na gaba a shirye-shiryen gudanar da aikin hajjin, wanda ya haɗa da ƙarƙare yarjejeniyoyin kwangila, ɗora bayanan maniyyata a yanar gizo, gudanar da tantance lafiyar maniyyata, da kuma ci gaba da tuntuɓar hukumomi da abin ya shafa domin tabbatar da gudanar da aikin hajjin cikin sauƙi da tsari. Ƙarshen rahoton kenan. Yanzu kuma sai labaran wasanni.
Masu horar da 'yan wasa 13 daga Jihar Kaduna sun kammala karatun horarwa na Cibiyar Wasanni ta Ƙasa, wato National Institute for Sports, da ke Abuja, bayan shafe watanni 3 suna samun horo mai zurfi. Sabbin kococin da aka tabbatar da cancantarsu sun kai ziyarar girmamawa ga Mai Girma Kwamishinan Raya Wasanni, Farfesa Benjamin Kumai Gugong, inda suka yi alƙawarin amfani da ilimin da suka samu wajen inganta harkokin wasanni a faɗin jihar. Farfesa Gugong ya taya su murna bisa wannan nasara tare da ƙarfafa musu gwiwa su yi amfani da ƙwarewar tare da ladabi da kuma koyar da matasa, yana mai jaddada muhimmancinsu wajen inganta ƙwarewar 'yan wasa. Haka kuma, ya bayyana cewa Cibiyar Ƙasa ta Wasanni na shirin buɗe ofishin shiyya a Kaduna nan da watan Fabrairu na wannan shekara, lamarin da zai ƙara ƙarfafa gine-ginen harkokin wasanni a jihar. Ƙarshen fassarar rahoton kenan.
Labaran wasanni kuma zan haɗa ku ga wakiliyarmu Latifat domin labaran ƙasashen ƙetare.
Madalla Ahmad Umar Kudanga, labaran ƙasashen ƙetare wanda ni Latifa Nuruddin Adam zan karanto muku. Firayim Ministan Isra'il Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa babu wurin zama ga sojojin Turkiyya da kuma Qatar a yankin Gaza. Wannan da ma wasu labaran za su zo muku ne daga bakin abokin aiki na Umar Yusuf.
Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu ya bayyana cewa zai ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da cewa bai bayar da dama ga ƙasar Turkiyya ko Katari jami'an sojinta sun shiga cikin harkokin tattaunawar da ake yi kan harkokin Zirin Gaza ba. Ya jaddada cewa Isra'ila za ta ci gaba da yin dukkan mai yiwuwa wajen watsi da dukkan wani mataki da zai goyi bayan kwamitin da aka kafa na bayar da shawarwari dangane da tabbatar da iyakar ƙasar Falasɗinu. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump shine dai ya tabbatar da cewa ya kafa wani kwamiti mai kimanin mutane 20 waɗanda ƙwararru ne a ɓangarori daban-daban da za su taimaka wajen cimma dukkan yarjejeniyoyi da aka yi don ganin an dakatar da rikicin Zirin Gaza, inda a halin yanzu kuma ake kan mataki na biyu wajen tabbatar da iyakar ƙasar Falasɗinu tare da tabbatar da harkokin ci gaba da zaman lafiya da ma samar da gine-gine da za su bunƙasa harkokin ilimi, zaman lafiya da kuma samar da gidaje da kiwon lafiya a yankin na Zirin Gaza. Firaministan na Isra'ila ya bayyana matsayarsu akan harkokin Zirin Gazan, inda ya ce har ila yau a wannan mataki na biyu da ake na tsare-tsaren da aka yi na harkokin samar da zaman lafiya, abin da kawai suka mai da hankali shine wajen tabbatar da cewa ƙungiyar Hamas ta miƙa dukkan makamanta tare da karye lagon dukkan wani al'amari da ya jibanci harkokin jami'an soji a yankin. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump cikin kakkausan murya ya yi Allah wadai da matakin da ƙasar Ingila ta ɗauka dangane da miƙa yankin nan ko tsibirin nan na Indian Ocean ga ƙasar Mauritius, inda ya bayyana cewa wannan tsibiri mai matuƙar mahimmanci wannan babban kuskure ne na Allah wadai da ƙasar ta Birtaniya ta yi, lamarin da ya ce bai dace ba. Musamman ma idan aka yi la'akari da cewa miƙawan barazana ne ga harkokin zaman lafiya a wannan yanki. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana haka ne a shafinsa na sada zumunta na yanar gizo. Wannan dai kalamai na shugaban Amurka Donald Trump ya yi nuni ƙarara dangane da sauya matsayarsa na miƙa wannan waje wanda a baya ya amince da shi. Wannan tsibiri dai da yankin na Birtaniya a tsawon shekaru ke ɗaukan ɗawainiyar kulawa da shi a matsayin wani ɓangare nata tun daga 1960. Lamarin da ya janyo ake ci gaba da takaddama da ma shari'o'i daban-daban a kotunan da suka jibanci Birtaniya. A cikin shekara ta 2019 ne dai kotun duniya ta yanke hukunci cewa ya kamata ƙasar Birtaniya ta miƙa wannan tsibiri ga Mauritius.
Biyo bayan shekaru da suka yi suna gudanar da harkokin shari'a da takaddama akan mallakar wannan yanki.
To yanzu zan sake mika ku daga wurin abokin aikina.
To madalla Latifat, daga labaran ƙasashen ƙetare kuma sai hasashen yanayi na gobe Laraba. Daga hasashen yanayi muka kawo ƙarshen labaran a daidai wannan lokaci. Ahmad Kudan ke cewa bisalam.